هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan maraice mai albarka, maraice na 13 ga watan Ramadanin wannan shekara ta 1434 tarihin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da a tarihin watan albashi yana da 22, lokaci ya yi kusa kenan, a watan 7 shekara ta 2013. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan la'asar a wannan wuni na Litinin a cikin wannan masallaci mai albarka na Kandahar da ke ƙofar Ƙaura, Katsina. Barkamu da sake saduwa domin ci gaba da karanta abubuwan da suka sauƙaƙa na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da yin bayani gwargwadon hali. Allah ya sa mu dace, Allah shi mana jagora. Kamar kullum ina zuwa na haɗu da wasu 'yan yara, ga su, ga Abdulrahman, ga Khalid, ga wani nan, kowanne ya kawo nairarsa 50 50, ya ce a taimaka wa marayu. To Allah ya muku sakayya da alkhairi. Kuma ga wani ma ya kawo 500. Allah ya saka ka, yaro ya yi ta maza sosai ba. Allah ya saka da alkhairi. A wannan tarbiyya ce mai kyau ƙwarai da gaske. To kafin mu ci gaba, na ga kamar yadda muka yi bara, akwai wani bawan Allah da ya amsa kira na roƙon a sassauta wa mutane a cikin wannan wata mai albarka, musamman akan kayan larura na abinci da magani. Akwai Alheri Chemist da ke ƙofar Marusa Locust. Da ka je za ka yi ciniki, za a faɗi maka kuɗin magani ga shi, duk inda ka je sai ka biya a maido maka discount, a ce wannan saboda Ramadana ne aka rage. Waɗannan bayan Allah suna gwada darasi mai kyau. Ya zama wajibi a gare mu mu yaba musu, mu jinjina musu, mu kuma roƙi Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka a kasuwancinsu, kuma ya musu sakayya, ya amsa masu wannan kasuwanci da suke yi na taimakawa mutane saboda albarkacin wannan wata mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina kira da babban murya ga sauran kantunan da ake sai da abubuwa na larura irin waɗannan, su yi ƙoƙari su ƙulla ciniki da Allah subhanahu wa ta'ala wajen sassautawa al'umma tare da taimakawa, musamman a wajen ciyarwa. Akwai tsananin buƙata ga talakawa, kuma akwai lada mai tarin yawa, akwai albarka sosai wallahi a wajen ciyar da mutane, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Alkhairin kuma duniya da lahira baki ɗaya. Saboda haka wanda duk Allah Maɗaukaki ya yi wa baiwa ya hore mashi, Sannan ya ba shi imani, yana musulmi, ya shigo wannan wata, to fa aljanna ce ga ta nan, sai dai mutum bai so. Kamar yadda Annabi mai tsira da aminci ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce, wa zai ki ya Rasulullah? Ya ce, man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya mini da'a, ya yi koyi da ni, ya zama ahli sunna kenan, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mani, ya ki yarda da imani, ko ya kafirce, ko ya ainihin wato ƙibin sunnar Annabi, ya bi bid'a, ya ƙi bautar Allah, ya koma bautar wani Allah, to wannan ya ƙi shiga aljanna da kansa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za su shiga aljanna, ka azurta mu da bin sunnarka. Na uku, wani bawan Allah ya yi tambaya, ko wata baiwar Allah ce, akan cewa don Allah tana cikin damuwa, kuma sun rubuto takarda ba a karantawa. To dama dai mun yi bayani, duk wanda yake da tambaya ya rubuto ya kawo, za mu amsa, kuma a hankali a hankali za mu riƙa karantawa. Shi wannan cewa yana cikin tashin hankali, ya yi irin auren nan da ake cewa auren menene, kishin wuta. Wato wani ya saki mata uku, yana son ya maida ta ba dama, saboda haka bari a shirya da wani, wato shine musulunci ke kira bunsurin aro, ya aure ta, dan in ya aure ta sai ya dan abin nan ya saki, shikenan ya halatta wa shi wancan wanda ya saki uku ɗin kenan. To ta yi ko kuma ya yi irin wannan auren, yanzu yana cikin damuwa kuma yana son matar, yana ainihin tunanin yaya za a yi idan ya rabu da ita zai shiga bala'i. Shi ne yake roƙo a taimaka mishi da irin addu'ar da zai yi, ko me, ban san addu'ar da zai yi ko a halatta mishi ne ko kuma yaya ba. Magana gaskiya dai akan irin wannan aure na halatta irin matar da ta haramta ta dalilin ko saki uku ko saki ba'i ne wanda aka yi a gaban kotu, gyaran guda ɗaya ne. Shi auren dai lalatacce ne, ɓatacce ne. Shi ko an sanar da mijin ko ma tausayinsa aka ji ba a sanar da shi ba, aka yi wannan aure, to aure ne wanda ba a yi shi abin bisa ka'ida ta musulunci ba, kuma aure ne ɓatacce. Waɗanda suka yi da ma waɗanda suka ƙulla sun sani, da waɗanda suka je suka yi shaidu akan wannan, duka sun shiga ƙarƙashin la'ana. Allah ya sauƙaƙe. Domin akwai hadisi sahihi wanda ya zo daga manzo mai tsira da aminci, wanda yake cewa la'anallahu al-muhallila wal muhallala lahu. Allah subhanahu wataala ya tsinewa mai halattawar da wanda ma yadda aka halatta mashi, Allah ya tsine musu albarka. Maluma na sunna sun ba da fatawa akan wannan, wadda take nuna cewa shi auren ɓatacce ne, kuma sun kafa hujjoji waɗanda ba za a iya ture su ba. Waɗannan abin nan hujjoji, daga cikinsu akwai waɗanda an samo su daga sahabban Annabi irinsu Abdullahi bin Abbas da sauransu. A taƙaice abin da ainihin Hamsa take cewa, wato ko da wannan auren an yi shi an daɗe, ko ya kai shekara 20 ko sama da haka, sunan shi ɓatacce. Kuma auren da aka, ‘ya'yan da aka haifa a bisa irin wannan, wato ba ‘ya'ya ne irin na aure sahihi ba. Saura ba mu cika son mu tsawaita mu zurfafa ba da amsa akan wannan ba, don magana ce wadda sama da shekara 30 an yi ta ɗauki ba daɗi a kanta. Saboda haka ‘yar uwa musulma, In dai ko ɗan uwa musulma, in dai kai musulmi ne akwai tsoron Allah tare da kai, ai minti 5 ba za ka sake yadda ka zauna a cikin wannan hali ba. Ka ɗauki mataki kawai wanda shari'a ta yarda da shi. Allah ya sauƙaƙe. Ina kira da babban murya ga ainihin abin nan limamai da su ji tsoron Allah in sun zo ɗaurin aure su riƙa yin bincike. Haka kuma a waɗanda za a bincika ai an riga an san su. Aure dai ai ba a yi sai da waliyi, sannan da ainihin miji ko wakili. Kai miji an wajabta maka in za ka yi aure ka yi bincike, wace ce za ka aura? Musulma ce, ahli sunna ce, zawara ce, budurwa ce, kamammiya ce, a'a karuwa ce, da sauran ire-irensu. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ka bincika ka ji an ce a ka ai wannan ai karuwa ce, ka san Allah Maɗaukaki ya haranta auren mazinaciya. In kai ba mazinaci ne dan uwanta ba, kaga ba za ka je ka aure ta ba. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce azzani la yankihu illa zaniya aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Saboda ka kada baka yi bincike ba, kawai kyau ya ɗauke ka da kyale-kyale da fente-fente da ɗuge-ɗuge da sauransu, ka je ka auro ainihin abin nan a mazinaciya, shikenan ka jefa kanka a cikin halaka. Allah ya sauƙaƙe. Idan da yawa in ma ba su bar zinar don Allah ba, to ai ga ƙanjamau nan ko bismillah. Allah ya sauƙaƙe. To Allah ramma, kamar yadda muka saba, za mu ainihin fara wannan darasi namu da tabarruki da ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma, tilawa gwargwadon hali. Bismillah Allah na.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى.
Na'am.
وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Na'am.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Na'am.
ذلك هو الخسران المبين.
Na'am.
يدعو من دون الله ما لا يضره ولا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد.
Na'am.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
Na'am.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد.
Ka sani, darasinmu da har yanzu muna nan a cikin Suratul Anbiya. A yau kuma cikon bayani ne akan aya ta 106. Inna fi hadha la balagan liqaumin abidin.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Allah subhanahu wa ta'ala, idan ba kuma ta ba, wannan aya cewa yi inna fi hadha, lallai a cikin wannan hadha ɗin nan, kamar yadda za mu gani maluman tafsiri sun bayyana cewa ana nufin wannan littafin, ai Alkur'ani mai girma. Labalagan, akwai kaiwa matuka wajen wa'azi da nusarwa da misalai da kissosi da abubuwan da ba za a iya ƙididdige su ba. Amma liƙaumin suwa, liƙaumin amilin, ga mutane waɗanda su eh? Liƙaumin abidin, ga mutane masu bauta, ma'ana waɗanda suka cancanci cewa su bayi ne, ma'ana waɗanda suke bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka yadda Allah ne mai halastawa, Allah ne mai kashewa. Da haka ‘yan uwa musulmi, jiya muka yi bayani, wannan kalma gaje, amin, aya gajeruwa ce, amma ta ƙunshi darussa masu dama. Inna fi hadha labala, lallai cikin wannan akwai kaiwa gaya, kaiwa matuƙa. Tun da duk abin da kake da buƙata na alkhairi Alƙur'ani ya kai gayar shi, to nemi na Alƙur'ani mai girma, kada ka ƙetare ka tai wani wuri. Ina fata an fahimta. Da haka Malam Shankiti ya ce ai bayyana fi hadhihi al-ayati karima, Allah maɗaukaki ya bayyana a cikin wannan aya mai girma, a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan, yana cewa anna hadha al-qur'ana balagun li jami'in nas. Wannan Alqur'ani kaiwa mutuƙa ne ga dukkan mutane. Don haka Allah maɗaukaki ya kallafa wa manzo ya isar da shi. Balligh ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته.
Yace ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, ka isar da shi. Ma'ana isarwa lallai ya dangana ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya dangana, a isar wa jama'a, birane da ƙauyuka, maza da mata, 'yan kasuwa da sarakuna da sauransu, haƙƙi ne a isar da wannan saƙo gare su. Don haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Allah ya umarce shi ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka. Sai Allah ya ja kunnen shi ya ce wa illam taf'al fa illam taf'al, ko in baka aikata ba, ko fa ma ballagta risalata, ba ka isar da manzon Allah, wato manzancin Allah subhanahu wataala ba. Don haka Allah subhanahu wataala shi wato ya tabbatar da cewa wajibi ne manzo ya isar. Kuma manzo mai tsira da aminci tabbas ya samu shaida cewa ya isar da saƙon. A kamar yadda mun sha bayani, sai da ya tattara sahabbai yana bayyana musu dokoki da saƙonni na Allah subhanahu wa ta'ala, yana kafa musu shaida, yana cewa ya ku mutane ku shaida, hal ballagtu, na isar da saƙo? Sahabbai tatattun al'umma waɗanda aka ce in muka shiryuwa irin tasu mun shiryu, suka ba da shaida suka ce ballagta ya Rasulallah, ka isar da saƙo ya Rasulallah, ya manzon Allah. Kuma Annabi ya umarci duk musulmin da ya ji saƙon shi, ya ji hadisin shi, ya ji ayoyin Alƙur'ani, ya yi ƙoƙari ya isar. Annabi ya yi mushi addu'o'i da ni'ima da alkhairi da sakamako da aljanna mai yawa a cikin hadisin shi, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama, ya yi ni'ima, ya yi ga mutum da sami'a makalati, ya ji magana ta inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye ta da kyau, ya isar da ita, ballagaha, ya isar da ita kamar yadda ya ji.
Bai karkatar ba, bai canza ba, bai rage ba, bai ƙara ba. Duk wanda ya ɗauki wannan aiki na isar da saƙon musulunci, yana nan yana ta tafiya, yana harkokin shi a ƙarƙashin wannan da'awa, addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ne kuke ganin ahli sunna kullum ba su da gimshiki a wajen da'awarsu, wa'azinsu, face su isar da ƙala Allahu. Ƙala Allahu, Allah ya ce, ta yaya? Ta ƙala Rasulullahi, manzo ya ce kaza. Ma'ana shi haza ɗin wannan alƙur'anin, to wanda zai fassara shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi ta kawo ainihin abin nan hujja da ayoyi waɗanda suke nuna an kallafa wa annabi mai tsira da aminci, wato ya yi bayani na waɗannan ayoyin da aka saukar mashi. Kai tsaye Allah Maɗaukaki ya ce, "Litubayyina linnasi ma nuzzila ilaihim," don ka bayyana wa mutane ma nuzzila ilaihim, abin da aka saukar gare su shine me? Shine Alƙur'ani mai girma. To don Allah tambayar da nake, wai waɗanda suke kiran kansu ‘yan ainihin ƙur'aniyun, ƙur'ani kawai ba hadisi, wai yaya suke fassara ita wannan ayan ne? Litubayyina linnasi ma nuzila, yaya suke fassara wannan aya ɗin? Menene bayanin? Ko ba su san abin da ake nufi da bayanin ba? Ba su san menene tafsirin ba? Saboda haka ahli sunna a wajen gudanar da al'amuransu da suke sa Alƙur'ani a gaba, amma bisa yadda manzo ya fassara su, tabbas suna tafiya ne akan tafarki madaidaici, miƙaƙƙe, wanda da yardar Allah subhanahu wataala zai kai su ga aljanna, domin sun bi koyarwa, sun bi faɗakarwa, sun bi bayani, sun bi tafsiri irin na wanda, wato tafsirin wanda Allah ya ba da shaida akan shi cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka kai tsaye da yardar Allah subhanahu wataala, wato 'yan aljanna ne, aljanna za su tafi. Amma in ka saba wannan, ka bi tafsirin son zuciyarka, bayanin ayoyin Alkur'ani amma bisa son zuciyarka, ko son zuciyar wani wanda bai ɗosano hasken daga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko bayanin waɗanda manzon Allah ya ba da tabbacin cewa su in an bi su an shiryu ba, ka ainihin ƙetare su ka dawo kana riƙo da wani bayani na wani mutum, wataƙila ma ba Balarabe ba ne, ko da Balarabe ne ba ainihin abin ɗan jazira ba ne, wataƙila ma ɗan wata ƙasa ce daga cikin ƙasashe baƙaƙen fata na Afirka. Ka riƙe wannan ka ce wai ka bar bayanin manzon Allah, to wallahi ka halaka. Wataƙila ma bayanin da kake dogaro da shi bayanin mutumin ƙauyenku ne, wato wani alaramma ne wanda larabcin ma bai iya karantawa ba. In ka ce ya rubuta maka larabci su ɗara biyu, ka ba shi aiki, wai shi ne zai yi bayani, wai tafsirin shi, bayanin shi ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai bayanin Annabi, wai wannan Kala Kato ne, wani ne kawai wani ƙato ya faɗi, amma shi ya yarda ya yi bayani. In aka ce ya ayyuhal ladzina amanu sujudu warka'u, menene? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya aya take ce?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
To tsaya nan, cewa ta yi, ya ku waɗanda kuka imani, ku yi ruku'i kuma ku yi sujada. To yaya ake ruku'i? Aya ta faɗi? Ta faɗi menene ruku'i? Ta ce wa usjudu, ku yi sujada. To kawo mana ayar da ta fassara yadda ake yin sujada da yadda ake yin ruku'i. Za a yi kaza ne, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma hadisai ba, da yadda za a riƙe ƙafafuwa, da inda za a riƙe, da yadda za a yi da hannayen, da yadda za a yi da baya, da yadda za a yi a wajen ruku'i. Hadisan Annabi sun bayyana, ya yi bayanin wannan kenan. Haka kuma wajen sujada, hatta 'yan yatsunka inda za su ainihin kalla na hannaye, da 'yan yatsunka na ƙafa a lokacin da kake cikin sujada, Annabi ya yi bayani. Hatta goshi da hanci, Annabi ya bayyana yadda sujada. Wannan akwai adalci a ciki? Akwai hankali a ciki? Kaga babu hankali, kawai ana amfani da sunan karatu, kai baka san karatun ba, kana ɓadda bayin Allah jahilai, Ƙauyawa waɗanda ba su san menene Allah ba, menene Alƙur'ani, menene ibada, ba su sani ba. Ka zama shugaba a cikinsu, kana jan su a cikin halaka. Wallahi sun matallahi, ka dawo ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba su riƙe kowa ba sai Annabi. Wallahi sun matallahi, ka dawo ka riƙe hadisan Annabi, su ne fassara ta haƙiƙa ga ayoyin Alƙur'ani, fassarar da in ka bi ba ka da matsala, don Allah ya ce ka bi. Wanda in ka bi baka da matsala saboda Allah ya ce ka bi shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To saboda haka wannan ainihin Alƙur'anin ba wanda ya san shi kamar Annabi Muhammad. Bayan Annabi Muhammad ba wanda ya san wannan Alƙur'ani kamar waɗannan sahabban da suke kewaye da shi. Bayan su sai waɗanda suka karantar da kawunan su, tabi'in, tabi'in, tabi'in. Da haka ake kiran waɗannan karnoni guda uku fifitattun karnoni waɗanda Annabi ya ba da shaida a kansu, mutane tatattu zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya zaɓe shi su zama sun aboci rayuwa tare da manzon shi da waɗanda suka bi musu, da waɗanda suka bi musu. Waɗannan in ka bi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala ba ka ɓacewa. In ka bi su ka shirya cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sahabban su ne Allah Maɗaukaki ya ce, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ne ya faɗi. In kuka yi koyi, kuka yi imani, kuka yi ibada, kuka yi mu'amala, kuka yi suluk da sauransu irin kwatankwacin wanda waɗancan suka yi su waɗannan sahabban, hakika kun shiryawa. Hakika kun yi me? Kun shiryu. Amma wanda duk bayansu ya ƙago wani abu, to Annabi ya gama da wannan. Ya ce, alaikum bi sunnati. Full stop. In ka bi Annabi, Annabi ya ce ka bi shi. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, sunnonin khalifofin nan nashi, in ka bi su ka kuɓuta. Iyyakum, ina jan kunnen ku, a hirɗinku. Wa yake faɗin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa muhdathatil umur, da abubuwan da aka kaga sabbi bayan waɗannan. Fa inna, haƙiƙa in ji Annabi, kulla, kowace, kullun kulliya, kowace bid'atin bid'a. Menene bid'a? Abinda aka kaga bayan waɗannan sun wuce. Sunanta me? Dalalatun, in ji Annabi, bata ce. Wa kulla dalalatin, dukkan bata, finnar, wuta. Saboda haka sahabbai da tabi'in da tabi'in tabi'in, a'immatul arba'atul mujtahidin, kowanne zaka ga yadda yake faɗa da bid'a. Yana nuna in ka bi bid'a ka halaka. Bid'an nan kowaye ya kago ta, ko malam wane ne, ko shehi wane ne, balarabe ne, bakar fata ne, a dan wace kaza ne, dan menene, dan menene, kowaye. Ko da yana da awar shi ahli sunna ne ya kago ta, to sunanta bid'a. In ka bi wuta za ta kai ka. Allah ya sauƙaƙe. Kun gane? Da haka ne kullum muke kira ga waɗanda suke da'awar ƙarya ta bin Imamu Malik, cewa Imamu Malik fa tuntuni ya riga ya rabu da ku, ya kuɓutar da kanshi. Ya ce duk wanda ya bi kago wata bid'a yana ganin wai tana da kyau, wai wata bid'a yana ganin wai mai kyau ce. Wato Annabi bai san mai kyau ba, kai ka sani. Ya ce to wannan ya raya Annabi ya yi ha'inci, ya ɓoye manzanci. Wanda ya bi wata bid'a ya ce ai bid'atun hasana, Allah shiga fita malam, Annabi ne ya faɗi, a Imam Malik ya faɗi. Man ibtada bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, in ji Imam Malik. Kai ne kace Imam Malik, Imam Malik sunan shi musulmi kuma ahli sunna, ya faɗi maka cewa duk wanda ya ƙagi wata bid'a, bid'a kowace ta shiga ciki, yaraha hasana, yana ganin wai mai kyau ce, faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Sarakuna, ku ji tsoron Allah, ku kira waɗannan malaman, me ake nufi da wannan magana? Yace abin da a wancan lokaci na Annabi da sahabbai bai zama addini ba, in ji Malik fa, da rayuwar shi yake faɗin wannan. Yace lam yakun al-yawma dinan, yau bai iya zama addini, ba wanda zai mai da shi addini. To kai naka bid'ar da aka kago karni, wato Annabi ya wuce daga wajen karni 10, amma Malik yana wannan magana a cikin karni na uku.
Kuma kana cewa har ma tafi na annabi ɗin, har ma ya fi alƙur'anin, ƙiri-ƙiri gashi a rubuce. An faɗi, an faɗi, sai dai a zo a ce ya kamata a yi kaza kaza. Ya kamata me? Idan musulunci kake, ga musulunci. In ba musulunci ba, tafi kai ainihin abin nan, abin da ga dama. Kana da right. La ikraha fi din, kad tabayyana rushdu min al-ghay. Amma da sunan musulunci ka kawo abin da musulunci ya hana, ka rushe sallah, ka ce wannan abin da ka zo da shi ya fi sallah. Ka rushe alkur'ani, ka ce wannan abin da ka zo da shi ya fi ƙur'ani. Ka rushe manzannin Allah, ka ce wannan abin da kuka zo da shi ya fi manzannin Allah. Ka rushe sahabbai da suka samu tsarkakewa daga alkur'ani, ka ce wai gashin kan wanda yake bin wannan abin guda ɗaya ya fi sabbin manzan Allah, kuma a yi shiru, kuma a ce a tafi a shi kenan duk ɗaya ne. Ai kuna gani suna abokanansu suna ta zariya ko suna zuwa suna taya su shan ruwa. Eh, kuma su lafiya launi. Don haka suna iya ba da fatawa cewa a bar musulmi a zaɓe su, kuma wai musulunci ne ake. Allah sauƙaƙe. Wa awdaha hadha ma'ana, abin da ya zo a cikin wannan ayar da ka karanta ala ramma, cewa alƙur'ani balaghun ne li jami'in nas, an bayyana wannan a cikin sura ta 6 alarma, aya ta 19. Kace cika ce yaya take? Yaya wa zai tada musu? Sura ta 6 aya ta 19. Yaya alarma, ka gano ta? A yi sikanin nata. Wa uhiya ilayya, a karanta alarma. Wa uhiya ilayya hadha alquran.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم ومن بلغ.
Kaga nan sai Allah ya ce wa uhiya ilayya, annabi yana cewa an yi mini wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, dan in yi muku gargaɗi da shi, dan in yi muku wa'azi da shi. To wai me yasa ku yan gargajiya, ku yan bid'a, ba ku yin wa'azi da alqur'ani mai girma? Me yasa in an zo karatu ma a gaban ku aka karanto aya alqur'ani sai ku ce a ci gaba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza? Alqur'ani fa Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikr
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
fa hal Kaga ma'ana da manufa da ainihin abin nan haƙiƙanin wato garat na ainihin saukar da alƙur'ani shine don a yi wa'azi da shi. Don me? Don a yi wa'azi da shi. Walaƙad yassarna alƙur'ana, haƙiƙa mun sauƙaƙe karanta alƙur'ani, haddace alƙur'ani, sanin tafsirin shi, saboda me? A rubuta a sha, a rubuta a yi laya, ya zama tatsuniya kawai. Don me? A yi bankama da shi, a je a karanta a samu kuɗi ko mukami, a yi karatu don a kashe wani ko sauransu, ko a karanta don ta yi farin jini a wajen karuwanci da sauransu. La, ba haka ba ne wallahi. Walaƙad yassarna alqur'ana lidhikr, lallai mun sauƙaƙe karatun alƙur'ani da sanin ma'anar shi da haddace shi, saboda me? Dan wa'azi, dan wa'azi. Wanda Allah ya baiwa alƙur'ani ya makare, ya zauna a zaure, sai dai ya yi laya da sau, ya ce amana, bai sauke ainihin amana da aka aza mishi ba. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, dan wa'azi. Saboda haka kuke ganin duk masallatan Ahlus sunna za ku iske an sa tafsirin alqur'ani, an sa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam don a san meye tafsirin alqur'ani, an sa dukkan darussan da suke da alaka da wannan larabcin da aka saukar da alqur'ani da shi. Da alqur'ani ba bahaushe ba ne, ba basaukace ba ne, ba bayarabe ba ne, alqur'ani ba bature ba ne, alqur'ani ba China ba ne, ko kuma a'a ba dama, menene ake cewa, me sunan mutanen naka? Anzalnahu qur'anan arabiyyan, inji Allah subhanahu wa ta'ala, abin karantawa balarabe. To in ba koyi larabci ba ya zaka karanta shi? In ba koyi larabci ba ya zaka san ma'anar shi? In ba koyi larabci ba ta yaya zaka yi bayani a kan shi?
Da haka wanda tuke son ya san Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zama ya yi mashi amfani, irin amfanin da Annabi ya bayyana, ya ɗaukaka mutane, ya ƙasƙantar da wasu. Alƙur'ani haske ne, Alƙur'ani magani ne, maganin cututtuka na jiki, maganin cututtuka na zukata, maganin cututtuka na ainihin wato a mujtama, yadda ake zama lafiya da sauran ire-irensu. To sai fa ka karanta Larabci sannan za ka gane me Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani, don ƙur'anin Balarabe ne, shi da kanshi wanda aka saukarwa Balarabe ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka dole mu tashi mu koyi ainihin me karatun Alƙur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir, ma'ana ku wa'astu. Akwai masu wa'astuwa, ai ku wa'astu, ku ɗauka ku yi aiki da abin da ke cikin shi. Ta yaya za ka yi aiki da abin da ke ciki baka san shi ba? Da haka ‘yan uwa matasa, ina ba ku shawara kafin alƙalami ya bushe, ku riƙa yin nadama irin na waɗancan da suka gabace ku. Sun ci boko, sun ci turanci, sun ci Faransanci, iyaka komai ainihin turancin ba kama su ba. Gashi yanzu sun dawo suna nadama, kash, wayo, ina ma na yi karatun Larabci, ina ma na karanci addini. Kuna ganin su da 'yan siyasa da 'yan bokon da sauransu, wasu a ruga a tafi Sudan, wasu a ruga a tafi Egypt, ana son aje, wasu aje London. Saboda akwai wani system wanda in ka je a cikin wata 6 za ka iya koyan Larabci ko Turanci, ka rubuta, ka yi menene kaza kaza. To maza maza ku tun kafin abin ya kubce muku, maza ku je ga makarantu nan ana koyar da shi kyauta, masallatai ana koyar da Larabci araha, ga makarantun addini nan araha. Kafin ku je lokacin da ba za ku iya zama ku saurara ku koya ba, to maza ma ina ba da shawara maza a cika makarantu. Allah ka samu gane. Allah ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'an, an yi mini wahayin wannan alqur'ani saboda me? Li unzirakum bi, don in yi muku wa'azi, in gargaɗe ku da shi, wa man balag, da wanda ya isa gare shi. Saboda haka ‘yan uwa, alƙur'ani mai girma littafi ne wanda wato ɗaukan shi yana da muhimmanci, sannan isar da shi yana da muhimmanci, da karanta shi, sannan abin gashi arha sai dai in baka so. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku rungumi Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa anna man balagahu wa lam yu'min bih, wanda Alƙur'ani ya isa gare shi kamar mu kenan, wa lam yu'min bihi, amma bai yi imani da Alƙur'ani ba, fa huwa fin nar, yana wuta ka'inan man kana kowaye. Saboda haka ɗan uwa musulmi da kake gadon ainihin shugabanci, da wanda ke kujerar ainihin siyasanci, da waɗanda ke zaune akan gadaje irin na mulki, da waɗanda ke zaune akan kujeru na kasuwanci, ba a fa sauƙaƙe muku ba. Lallai ku karanta Alƙur'ani, lallai ku yi imani da Alƙur'ani. Ba ka da wata dama cewa kai dan ɗan kasuwa ne ba sai ka yi karatu ba, kai dan basarake ne ba sai ka yi karatu ba, kai don ainihin ɗan siyasa ne ba sai ka yi karatu ba, kai don no, ba haka ba ne. A lahira in aka je ba za a tambaye ka waɗannan ba, za a tambaye ka Alƙur'ani ne, za a tambaye ka manzo ne mai tsira da aminci, za a tambaye ka aiki da Alƙur'ani, za a tambaye ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya wajabta mana bin Alƙur'ani, ya kallafa mana karanta shi da fahimtar shi, ya kuma kallafa mana bin manzo mai tsira da aminci sau da ƙafa a cikin dukkan al'amura na aƙida, ibada, mu'amala da sauran ire-irensu. Da haka wayo da dabara a wurin musulmi ya daure ya tabbatar da ya yanka, ya ba da wani lokaci daga cikin lokutansa don koyon Alƙur'ani da ilimomin Alƙur'ani, ko a makaranta ko a masallatai da sauransu. Abin kunya ne ka je ka yi awa 20 ko in ce awa 12 a kasuwa ko awa 10 a ofis kana ta aiki, amma ba ka ware ko awa ɗaya a kullum wanda za ka karanci addinin Allah ba. Ba ka da awa ɗaya da za ka ware a kullum wadda za ka karanci ainihin littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, waɗanda su ne rayuwarka gaba ɗaya. Abin da ka zo duniyar saboda shi a cikinsu yake.
Wannan ɗan abin da kake gani na aikin ofis da kasuwanci da sauransu, sai in ka yi karatu, in ka yi karatu su da kansu sai su zama ibada. Kasuwanci ya zama ibada, kana yin jihadi. Aikin ofis ya zama ibada, watakila ka kai kana yin jihadi. Aikin soja ya zama ibada, aikin 'yan sanda ya zama ibada. Amma babu ilimi, to sallah da azumi ma ba a karɓe su ba, babu ilimi, ballantana kasuwanci, ballantana aikin soja, ballantana aikin ofis da sauransu. Saboda haka ɗan uwa musulmi, mu koma mu yi aiki da nasiha da wasiyar mai ahalari, mu tabbatar da cewa duk abin da za mu yi, mu yi bincike mu san hukuncin Allah akai. In ba zan iya ɗauko littafin in karanta ba, to ai an ba mu wani option. Option shi ne mai fasalu ahla dhikri, haka da Allah maɗaukake ce ko Allah rama?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah maɗaukake ce fasalu ahla zikri, ku tambayi malamai ma'abuta sani, in kuntum la ta'lamu, in ba ku sani ba. In ba ka zauna a makaranta ka koya ba, duk abin da za ka yi tambaya. Menene hukuncin kaza? Malam, menene hukuncin kaza? Zan yi kaza na manta, menene hukunci? Don mai alari ya ce wala ya illu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Kayi wannan, in kai wannan ka shiga cikin waɗanda da yardar Allah ba su taɓe ba. Ka tabbata kana cikin uku, ko dai mai karantarwa ka kwankwada ka koya kana koyarwa, ko kuma mai koyo da wanda ke koyo da wanda ke karantarwa suna haɗuwa a wajen lada, ko kuma mai tambaya. Kada ka zama na huɗu, in ka zama na huɗu ka halaka. To don Allah, yaya za a yi in ka gaza ka zama mai koyarwa, ya za a yi ka gaza zama mai koyo? In bala'i ya yi bala'i ka gaza zama mai koyo, yaya za a yi a ce wai ka gaza zama mai tambaya? Da haka ne a tsarin musulunci ba mai girman kan da ya fi kowa girman kai fiye da wanda bai iya tambaya akan al'amuran addinin shi. Kada a ce bai sani ba, kada a ce jahili ne, kada a ce ya kaskantar da kanshi ya je ya tambayi wani malami wani abu. Wannan shine hakikanin girman kai, wanda kuma 'yan uwa da dama suna cikin shi a halin da suke yanzu. Saboda haka ina ba ku shawara a ware wannan girman kan, a ajiye shi gefe guda, a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yi ƙoƙari a bi umarnin Allah. Wannan alƙur'ani alheri ne, alherin da ke cikin shi ba da iyaka, alheri ne a duniyar mu, alheri ne ga lahirar mu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala alƙur'anin ya ambace shi da cewa baiwa ce ya yi mana. Ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina ko?
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتنا.
Allah ya ce haƙiƙa ya yi baiwa alal mu'minina ga mu'minai, iz ba'asa fihim rasula, yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu, min anfusihim, mutum kamar su, ba aljani ba, ba mala'ika ba, balantana ka sai kana jin tsoro. Wannan manzo da ya zo ya tulu alaihim me ayat
آياتنا ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Manzon ya zo ya tulu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, yana koya musu tarbiyya, yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi, kaza ba kyau, kaza yana da kyau, in kun yi kaza za ku samu kaza, in kun yi kaza sakamakon shi kaza. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koyar da su alqur'ani, yana koyar da su hadisai, hikima wanda ke fassara ainihin alqur'anin nan. Kun ga alqur'ani baiwa ne, baiwa mai girma irin wannan. Ka zauna da hankalinka da wayanka, ga makarantu, amma kai ba za ka je ka yi amfani da ita ba. Na ina kawo misali, ɗauki misali don Allah. Liman Malam Harisu sai ya zo ya ce daga yau har a rufe tafsirin nan, na yi muku alkawali duk wanda ya zo zan ba shi naira miliyan 1. Tambaya ta don Allah, za ka yi nusani? Za ka yadda wani wuni guda ɗaya ya zo ya wuce baka zo ba? Da ka ga 'yan kasuwa a ciki a wannan wuri, da ka ga manyan ma'aikata, wasu har da rawanin mulki sai sun zo. Miliyan 1 kullum, baiwar miliyan 1. To kwatanta baiwar naira miliyan 1 da baiwar Alƙur'ani mai girma. Ana kwatantawa?
Da baiwar Alƙur'ani, sanin Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani mai girma. Alƙur'anin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce karanta shi, kowane harafi akalla zaka samu lada 10. Ya ce lam aqul lakum alif lam mim harfun, ban ce muku alif lam mim harafi ɗaya ba ce, a'a, ya ce alif harfun wa lam harfun mim harfun. Haka Alƙur'ani ka karanta alif lam mim zaka samu lada nawa? Aƙalla 30. Wasu suka ce a'a, ai alif haraka biyu ne, lam harka ɗaya, alif uku ne ko? Alif uku, alif lam fa harafi nawa? Uku. Lam harafi lam alif mim nawa? Uku. Shida kenan ko? Mim mim ya mim nawa kenan? Goma goma sau goma goma sau tara, 90. Wai kun san menene kimar hasana, lada guda ɗaya, inda za a auna su da naira ko dala ko pound? Da haka ne muke wasa, muke sakaci, muna barin alheri. Allah sauƙaƙe. Sannan Alƙur'ani da ya fa in kuka zo kuka tattaru kamar yadda muke tattaru a wannan wurin ba, ana karanta Alƙur'ani, ana yin bayani, kowa yana tunanin a sirrin da ke ciki da kaza da kaza, ana jin wa'azozi da makamantansu. To wurin zaman tukuna sai Allah ya albarkace shi da mala'iku. Sannan rahama, ni'ima daga Allah tana ta sauka. Kai, alherin da ke cikin Alƙur'ani ba kaɗan ba ne. Sannan shi Alƙur'ani shine maganin cututtukan da suka zama gagar ba ɗaukin likitoci. Ranar mun yi muku bayani a nan, bayanin Ibn Qayyim ya haɗu da matsalolin rashin lafiya wanda suka gagari masu wato likitoci, da ya koma Ka'aba kawai, duk abin da yake duk in zai yi amfani da ruwa zai sha, sai ya ɗauko kofi ya karanta Fatiha kafa bakwai ya sha, ya shafa a jikin shi, nan da nan ya warke. Amfani sai ya warke. Kuma a nan Katsina ma mun ga wato irin wannan fa'idar ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Amma mutane ba ruwansu da Alƙur'ani in ana batun rashin lafiya. Rashin lafiya nan ba wai sai wadda ta ga zama gagara ba daudin ba. Harbin kunama wannan, sahabbai sun yi magani da Fatiha, harbin kunama. Ku kaga saran maciji ba zai gagari ainihin Alƙur'ani. Cutar abin nan kanjamau ba za ta gagari Alƙur'ani ba, sai dai ba a kyautata yin amfanin da ita yadda ya kamata ba. Haka kuma sauran cututtuka. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwa. Bai wannan ya zama wajibi ga mai hankali, namiji da mace, ya amfani da ita. Ba za ka iya amfani da ita ba sai ka koye ta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana mu koyi Alƙur'ani, musamman ma'anar shi, mu ƙoƙari mu gano asiran da ke cikin bisa irin karantarwar manzo mai tsira da aminci da sahabban shi. Idan mun yi haka, mun yi abin da ya kamata wanda zai amfane mu duniya da lahira. Allah ka sa mu dace. Cewa Alƙur'ani, kauracewa ainihin abin nan, yin aiki da shi, yin aiki da shi a wajen ibada, yin aiki da shi hatta a wajen warkarwa. Don Alƙur'ani Allah ya tabbatar da cewa magani ne, waraka ne, shiriya ne. Shiriya ainihin wato bata cuta ce, shiriya kuma magani ne. To Alƙur'ani shiriya ne. Cututtuka suna da buƙatar magunguna, Alƙur'ani magani ne na cututtuka. Saboda haka waɗanda suke ƙauracewa Alƙur'ani suke cikin bala'i da wulaƙanci da ƙasƙanci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna, yana nuna damuwa da baƙin ciki saboda rashin riƙe Alƙur'ani, rashin karanta Alƙur'ani, rashin yin amfani da Alƙur'ani mai girma. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi, ko ba aya bace?
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, manzo ya ce, wa qala rasul ya rabbi, ya ubangijina, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana menene mahjur. Lallai mutane na sun riki wannan Alqur'ani abin kauracewa, abin kauracewa. In kuka duba cikin fasara hadda cewa Sun ƙaurace wa yin amfani da shi a wajen magani. Da haka ‘yan uwa, Annabi mai tsira da aminci ya ce, taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bih. Na bar muku abin da bayan shi ba za ku ɓace ba, amma matuƙar kun riƙe shi da kyau, kun yi amfani da shi, kun ainihin yi abin da Allah ya ce ku yi a kan shi. Shi ne mai kitabullah, littafin Allah. A wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun riƙe su ba ku ɓacewa har abada. Ya ce me? Kitabullah wa sunnatu rasuli, littafin Allah da sunnar manzon shi. Don haka wanda Alƙur'ani ya isa gare shi, ya ƙaurace wa Alƙur'ani, ya ƙi yin imani da shi, ya ƙi yin aiki da shi, ya halaka. Kamar yadda ya zo a cikin sura ta 11 aya ta 17, Alaramma, Allah Maɗaukaki na cewa wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'id.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه.
Allah Maɗaukaki ya ce,
إنه الحق من ربك.
Na'am, wa man yakfur bihi min al-ahzab, wanda duk ya kafirce da Alqur'ani, wanda ya kafirce wa Alqur'ani, min al-ahzab, daga cikin ƙungiyoyi jama'a daban-daban, to ya sani fannaru mau'idu. Allah yana yi mishi yekuwa, yana sanar da shi wurin haɗuwa shine wuta, ma'ana zai tafi wuta. Don haka fala ta kufi miratin, kai mu'mini bawan Allah, tun daga kan Annabi har zuwa kanmu masu karantawa da masu sauraro, kada ku kasance a cikin shakku game da Alkur'ani mai girma. Alkur'ani, Allah subhanahu wataala a cikin suratu Yunus aya ta 57 yana mana bayani a cikin Alkur'ani, yana cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم.
Na'am.
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Hakika wani wa'azi muhimmi mai girma mai amfani ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un, kuma wata waraka ce. Menene shi wannan Alqur'anin? Lima fi sudur, ga dukkan ainihin abubuwan da ke cikin zukata, wa hudan, kuma shiriya ne, in ka bi aljanna straight forward, ba za ka bace ba, wa rahma, kuma rahama ce. Duk falalar da kake nema tana nan a cikin Alkur'ani mai girma. Amma gawa, ga su wane ne zai zama wa'azi? Ga su wane ne zai zama magani? Ga su wane ne zai zama shiriya? Ga su wane ne zai zama rahama? Lil mu'minina, ga waɗanda suke masu imani. Da haka Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Ya kamata mu dasa aya a nan. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah Maɗaukaki ya kai mu gobe, za mu sake haɗuwa don ci gaba. Fatanmu shine abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, waɗanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. ‘Yan uwa, kafin in ce subhanaka Allahumma a saura. Na farko, akwai lacca da za a yi ta musamman saboda mata. Lacca ta musamman saboda mata, bisa umarni wanda uwar ƙungiya ta ƙasa ta ba da, cewa lallai a keɓe a ware lacca ta musamman saboda mata, domin akwai abubuwa da dama waɗanda mata za su yi amfani da su, musamman abubuwan da suka shafi wannan wata da matsaloli da dama da sauransu, wadda masu wa'azi da masu tafsiri ba su taɓo su a wuraren tafsiri. Wannan lakcar da yardar Allah subhanahu wataala za a yi ta ranar Laraba a wannan masallacin da muke ciki da ƙarfe 9 na safe, kuma mun zaɓo malamai waɗanda za su yi lakca ɗin su biyu, ɗaya zai yi lakca, ɗaya kuma zai yi ta'aliki. Dr. Sa'id Usman Daura shine dean ne ko HOD na Islamic Studies a Jami'ar Umaru Musa, Allah ya ji ƙanshi. Sai wanda zai yi ta'aliki, wani tsohon ɗan izala, tsohon malamin makaranta, shi kaɗai a ɓangaren shi a halin da ake ciki yanzu, ko amma Afirka ne ba a wannan ƙasar ba, Farfesa Aliyu Bunza.
Wanda yana ainihin da lectures da yakan yi a waɗannan jami'o'in namu na Katsina, shi zai ta'aliki. Fatanmu shine mu bar ainihin matayenmu da iyayenmu mata da ‘ya'yayenmu da sauransu don su zo su hallara su fa'idantu. Kuma an ba da umarni ga waɗanda ko da suna yin tafsiri a irin wannan lokacin, to su yi haƙuri su baiwa uwar ƙungiya wannan lokacin domin a turo masu sauraron karatun su zo su ainihin abin nan fa'idantu da lecture da za a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawa da sifofin shi maɗaukaka, Allah ya ba mu iko.
مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.